على رسول الله وعلى صحابته جميع من والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ka yan uwa, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan yammaci mai albarka, yammaci na ranar Lahadi, 19 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 15, 15 ko yawa ga watan 6, shekara ta 2025 miladiya. Za mu dora da karatun littafin Shuzurud Dhahab. Darasi na nawa kenan? Na uku. Darasi na huɗu. Khairan. Babul marfu'at, babin wato ainihin sunaye ababen yin rufa. Wani yana daga cikin muhimman abubuwa a Larabci, ka sani cewa akwai almajrurat, akwai almansubat, akwai kuma me? Almarfu'at. Idan ka san marfu'at ɗin nan, to daman ba yadda za a yi ma za ka yi magana kai ƙoƙarin me kai musu li'irabi ba rufa'a ba, ko ka musu li'irabi da abin da ke bigairin rafa'i. Shi da muhimmancin haka. Haka mansubat, haka majrurat. Malati ahduha, na farkon su shine alfa'il, shine fa'ili. Wa huwa ma qaddima al-fi'lu, wa huwa ma qaddima al-fi'lu, shine abin da aka gabatar da fi'ili, aw shibuhu, ko abin da yake kama da fi'ili, alaihi, a gare shi. In dai fa'ili ne, me yake fara gabatar sa? Fi'ili. Kamar qama Zaidun. Aw shibuhu, ko abin da yake kama da fi'ili, kamar ka ce ad-darib Zaidun, ja ad-daribu Zaidun, Zaidu ya zo. Ko kuma wato ainihin ka ce al-mukhtalifu launuhu. Yanzu launu nan, launuhu fa'il ne. Al-mukhtalifu launu ma'ana alladhi madha ikhtalafa launu ko yakhtalifu launuhu, fa'il ne, shine shibuhu da malam yake nufi. Sa'an nan sai ya ce wa usnida, aka jingina shi, ilai, zuwa gare shi, ala jihati qiyamihi bihi, a bisa siffar tsayawarsa da shi. Ka san akwai aikin da fa'ili kurin tsayawa ya da shi, amma ba shi ya aikata shi ba hakikatan. Yanzu an ce wane ya mutu, a ka'ida shi ya aikata aikin mutuwar? Kaga ai matar da shi aka yi ko? In ji wanda yake cewa wai kaga mutum ya mutu sai ka gan shi fuskar sa wai irin wai a mutsa alamar irin fin ƙarfin sa aka yi din ne ya mutu, wai ba wai bai sai mutu ba kenan, wai sai kaga alamar wai irin alamar fin ƙarfin sa aka yi. Kaga kenan in ka ce mutum ya mutu irin wannan, kaga fitowar aikin mutuwa daga mutum, ai ba shi ya aikata ba, amma dai aikin wa ya tsaya da aikin? Shi ya tsaya da aikin. Saboda ka shine ma'ana ala jihati qiyamihi bi aw wuqu'ihi minhu, ko kuma hakikatan shi ya tsaya da aikin ma. Misali kamar ka ce daraba Zaidu, wannan hakikatan Zaidu shine ya ɗauki hannu ya dukan, kaga wannan shine ala aw wuqu'ihi kenan. Ka alima Zaidun, kamar ka ce Zaidu ya sani, kaga wannan shine waqa'a minhu. Wa mata Bakrun, Bakru ya me? Ya mutu, kaga wannan qama bihi ne, domin al-mautu aiki ne da mutum sai dai alƙiyami da shi. Wa daraba Amrun, shi ma wannan waqa'a minhu. Wa mukhtalifun alwanu, da faɗin Allah mukhtalifun alwanu, kaga mukhtalifun alwanu shibuhu ne. Nan alima fi'ili ne hakikatan, haka ne ko? Mata, daraba, duk wayannan fi'il ne hakikatan, amma mukhtalifun alwanu fa shibuhul fi'ili, domin ismul fa'il ne. Abinda ake nufi da shibuhul fi'ili, mu gane me ismul fa'il, duk da ma wani lokacin wato ainihin sifa al-mushabba ta kan iya yi. Tayyib. الثاني, sai abu na biyu, na'ibuhu, na'ibul fa'il. Ina cikin marfu'at kenan. Al-fa'il kulluhu ko al-fa'il da'iman marfu'un, al-fa'il da'iman marfu'un. Malam ya ce ma wa huwa ma hudifa fa'ilu, shine abin da aka shafe masa fa'ilinsa, na'ibul fa'il kenan. Wa uqima huwa muqamahu, sai aka tsayar da shi a matsayin wato ainihin ismul fa'il, a matsayin kai fa'il. An kawar da fa'ili sai aka kawo wa na'ibul fa'il. Kamar daraba Zaidun amrun amran, daraba Zaidun amran, sai a ce me kenan? Duriba amrun. Sai a cire fa'ilin shine Zaidu, sai a kawo amru, sai a bigiran wa Zaidu. Wa ghayyira amiluhu, sai kuma a canza amilin nasa. Kaga ai daraba ne, sai aka koma ya ce me? Duriba. Ila tariqati fu'ila in fi'ili madi ne, aw yuf'alu idan fi'ili mudari ne, sai a ce me? Yudrabu amrun.
Asalin sa
Shi na'ibul fa'il asalinsa maf'ulun bihi ne. Daraba Zaidun Amran, sai kuma duriba Amrun. Sai ce au maf'ulin, ko kuma maf'uli, wa huwa al-maf'ulu bihi, ma'ana ko kuma ya zama mai aikin fada masa yayi, kamar ka ce mai wato ainihin qudiya al-amru, wai na maf'ul wa qima maqdiya maf'ul aw yuf'alu aw maf'ulin. Maf'ul tana da ibantar shi ma me, kamar ka ce madrubun Zaidun, madrubun nizaidu, asalin sa me kenan? Yudrabu Zaidun, madrubun Zaid. Kaga maf'ul ce amma tana daidai da me? Yuf'alu kenan. Kamar yadda ai a can shi ma a fa'ili muka kawo me? Mukhtalifun, muka ce asalin sa me? Yaktalifu, mukhtalifun alwanuhu, yaktalifu alwanuhu. Madrubun akuhu, me ma'ana? Yudrabu akuhu. Sai ya ce nahawu wa huwa al-maf'ul bihi, shine maf'ulun bihi. Nahawu misalin shi na ibn fa'il kenan, asalin sa maf'ulun bihi ne, faɗin Allah wa qudiya al-amru, ay wa qadallahu al-amra. Fa in fuqida, idan aka rasa shi, fal masdar, ya zama masdari. Nahawu misalin fa idza nufikha fi suri nafkhatun wahida, fa idza nufikha fi suri nafkhatun wahida faman ufiya lahu min aqihi shay'un. Wannan ya zama na'ibul fa'il. Aw zarfu, ko kuma zarafi, ma'ana da ya ce idan an rasa mai kenan, maf'ul kenan, sai a kawo mai asalin na'ibul fa'il me shi? Maf'ulun bihi ne. Idan bai kasance maf'ulun bihi sai kasance me shi? Masdari ne. Kaga nafka ai masdari ne, nafaka yanfuku nafkhatan, kaga ai ba maf'ulin ba ne ba. Sai kuma ya ce ana iya yi da zarafin ma. Sima Ramadan, Ramadan ai lokaci ne ko zaman ne. Kaga yanzu Ramadan na'ibul fa'il ne, amma masdari ne? La. Maf'ul ne? La. Menene shi? Zaraf ne. Wa julisa amamuka, an zauna a gabanka. Wa julisa amamuka, haka za a faɗa. Awil majrur, ko kuma ya zamto majruri ne. Nahu ghairil maghdubi alaihim, asali ghairil ladina me gudiba alaihim, kaga alaihim shine mai na'ibul fa'il alaihim. Wa minhu, daga cikin sa, la yu'khadh minha, la yu'khadh minha, kaga wala yu'khadh minha adlun kenan, wala tanfa'u shafa'a. To nan kaga la yu'khadh mabni lil majhul, ina na'ibul fa'il dinsa? Minha. Kaga minha min ce da ha, kaga aljaru wal majrur ya zama na'ibul fa'il. Anan ba masdari ba ne, ba mafa'uli ba ne, ba zarf ba ne, me shi? Na aljaru wal majrur ne, zarfiya. Wala yudhafani, ba a shafe na'ibul fa'il da kuma me, ba a shafe fa'ili da na'ibul fa'il, bal yastatiran, sai dai su buya. Domin sun Ibn Malik yana cewa ba'da fi'ilin fa'ilun, in dai an samu fi'ili to akwai fa'ili. Fa in zahar, in ya bayyana, fa hawa, to shine, wa illa, in ya buya, to fa damiru nistatar, damiri ne ya buya. Yanzu da ka ce qala, lalle akwai me kenan? Huwa. In ka ce qalat, lalle akwai me? Hiya. In ka ce wato ainihin zahaba, lalle akwai me? Shi ma huwa. In ka ce zahaba, abin da sa ban kawo qala ba, kaga alif shine fa'il. Ban ce qalu ba, wannan wawan din. Ban ce qulna ba, wannan nunun din. Na'am, duk su ne fa'il din su kuma. Sai ya ce wala yudhafani bal yastatiran wa yuhdafu amiluhuma, amma ana iya shafe fa'ilin amilin su. Me amilin? Shine kamar wato ainihin fi'ilin kenan. Nahawu misalin jawazan, ba dole ba, bisa halacci. Nahawu Zaidun, zaka iya cewa Zaidun, kuma Zaidun ɗin nan me shi? Fa'ili ne. Liman qala, kamar wanda ya ce maka man qama, waye tashi? Sai ka ce me? Zaidun. Kaga me asalin zancen? Qama Zaidun. Kaga ai ikhtisari, ka shafe shi, amma ba dole ba ne, zaka yi da shi ka ce qama Zaidun, amma baya cikin fasahar Larabci an ce ma man qama ka ce qama Zaidun, kun ka ce Zaidun a taƙaice. Man kharaja sai ka ce Amrun, shikenan, ba sai ka ce kharaja Amrun ba. Yanzu a nan gurin kaga fa'ili ne, amma kuma ina amilin nasa? Mahzuf.
Jawazan aw wujuban? Jawazan, jawazan. Aw daraba, aw man daraba, kama a ce waye da ka, ka ce Amrun, shine ad-daribun. Wa wujuban, akwai lokacin da ake iya shafe shi bisa wajibci. Na misalin idza sama'un shaqqat, in shaqqat, kaga a nan gurin ba za ka ƙara cewa idza sama'un shaqqat sama'u ba. Dalilin sai aka ce wajibi in shaqqat a nan gurin fi'ili ne, ina buƙatar fa'ili. Me takadirin sa? Hiya, ita as-sama'u. To ai saboda an faɗe ta a ƙara kuma maimaita ta, shi sa wujuban dole ba za a faɗi fa'il a nan gurin ba, saboda me? Lisabiqi zikrihi awwal jumla, ya riga da ya zo a farkon zancen. Wa adnat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat, ba za ka ce to kaga nan na fa'il da fi'ili, nan kuma wa idha al-ardu muddat, kaga nan muddat kuma ai na'ibul fa'il ne ko? Muddat na'ibul fa'il mahdhuf, me takadirin sa? Al-ardu. To amma ba za ka ce wa idha al-ardu muddat al-ardu, zai yi shi sa wujuban a shafe shi a nan gurin. Wala yakunani jumlatan, ba sa zama jumla, ba a samun fa'il ya zama jumla ko na'ibul fa'il ya zama jumla. Sai ce fa nawa faɗin Allah, misalin faɗin Allah, wata bayyana lakum kaifa fa'alna bihim ko? To wata bayyana lakum, ya bayyana a gare ku, kaifa fa'alna, kaga me ya bayyana? Kaifa fa'alna, kaga wannan jumla ita ce kamar me fa'ilin kaifa. Wata bayyana lakum, me ya bayyana a gare ku? Kaifa fa'alna bihim, abinda muka aikata musu. To sai ce nan ala idmari tabayyuni, a bisa ɓoye tabayyuni. Wata bayyana lakum me kenan? At tabayyun, asalin kenan tabayyana akwai fa'ilinsa, ba kaifa bane ba. Tayyib. Wa nahawu, da misalin wa idza qila inna wa'da Allahi haqq. Wa idza qila, idan aka ce inna wa'ada Allah, kaga ka'idar inna wa'ada Allah, duk wannan jumla ita ce mai qila. Idan aka ce, to me aka ce? Inna wa'ada Allah haqq, kaga shine ina ibul fa'il din. To kuma gashi ka'ida ta ce na'ibul fa'il baya zama mai jumla. To sai ce alal isnad ila lafz, nan kurin a bisa jingina wa lafazi ne kenan, ba haka bane. Wa idza qila lahum hadha al kenan, wani qauli shine inna wa'ada Allah haqq. Wa yu'annathu fi'luhuma, ana matantar da fi'ilinsu, li ta'anithihima, saboda matantuwarsu, wujuban, bisa wajibci. Fi nahwi, a cikin misalin ash-shamsu dala'at, idan fi'ilin mace ne to fa'ilin zai zama shi ma mace. Misalin ash-shamsu dala'at, yanzu ba za ka ce ash-shamsu dala'a ba. Wa qamat Hindun, ba za ka ce qama Hindun ba. Aw alhindani, aw alhindatu, haka shi ma za ka faɗa qamat alhindani, qamat alhindatu. Ba za ka ce qama alhindani ba, qama alhindatu ba, sai ka sa ta qamat, qamat, qamat. Wa jawazan rajihan, akwai kuma inda yake ya halatta a bayyana, ya halatta me, ya halatta a sa ta'un, ya halatta kuma kada a sa, amma sawar halaccin mai rinjaye. Fi na a cikin misalin dala'ati shamsu, domin in sai in fa'ilin ya zama mace ce ta haƙiƙa, ita kuma mace ta gaske shi ita ne duk macen da take haihuwa. Amma duk abin da ba ta haihuwa dan an ce masa mace a Larabci, wannan mace ne mai majazi. Yanzu kamar rana ba mace ce da gaske ba, kurin da ta kasance dai mace. Kujera a wajen Laraba, kujera menene? Namiji ne ko riga? Me nika so mu ɗauko mace kamar hannu ko ba suna ce hazi yadin ko, duk wa'annan ba mata bane ba. Duk abin da ba sai dai a ce wani sashi ne a jikin mutum. Abin da yake mace a wajen Larabci shine duk abin da yake haihuwa ko yake yin kwai. Ta yace nahu fi nawi tala'at ash-shamsu wa minhu qamatir rijalu, nan za a iya sa wa qamatir rijal a sa ta, aw nisa'u a ce qamatin nisa'u, aw al-hunud a ce qamatul hunud. Wa hadarat al-qadiya imra'atun, wata mata ta zo wa alƙali, kaga ba wai hadaratil qadi bane ba, fa'ilin shi na alqadi ba, shi aka zo wa hadaratil qadiya imra'atun. Wa mislu, da misalin qamatin nisa'u, ni'matil mar'atu Hindun, shi ma duk nan gurin jawazi ne. Jawazin kuma wani iri rajihi ko a sa din shi ya farin jaye. Marjuhan, akwai inda ya halatta a sa amma rashin sawar shi ya fi. Fi nawi, a cikin misalin ma qama illa Hindun, kaga nan gurin duk da Hindu mace ce ta hakika ai ko, amma an samu mai fasil, an samu abin da ya raba su.
Wakila daruratan, wasu malamai suka ce bisa larura ne ana iya sanyawa, kamar wato ma qamat illa hindun, za a iya faɗa bisa larura ta waƙa. Wa shadda la wala talhaqu alamatu tasniyatin, alamar tasniya ba ta riskarsa, wala jam'in ko jam'i. Ma'ana idan ka kawo jam'i na fa'ili, to fi'ilin ba za ka masa tasniya ba. Misali yanzu kana son ka ce maza biyu sun tashi, me za ka ce? Qamar rajulani ko? To ba za ka ce qama ar-rajulani ba. Ko maza da yawa jam'i ka ce qamu ar-rijalu, ba za ka faɗa ba. Ko mata da yawa ka ce qamat, sai ka ce me? Qamata almar'ata ne ba, ko kuma qumna me an-nisa'u, ba za ka faɗa ba. Ana faɗa amma shazi ne. Yace wa shadda nahau akaluni albaragit, wai kuɗin cizo sun ci nama na. Akaluni, kaga ba ma me ba, akalatni ba, akaluni, sai mai yadda albaragis din menene? Jam'i ne, kuma bai da su me jam'u muzakkar salim, a matsayin ma maza ne, mutane ne. Akaluni albaragisu, sai dai idan albaragisun kuɗin cizon yana nufin wa'insu mutane ne hakikatan, amma sai kwatanta su da me? Ya kwatanta su da kuɗin cizo. Yawwa. Jam'u burgus, jam'u takasir ne kuma jam'u burgus. Qala rajulani, ai shi na asali ne. Da an ce qala rajulani, to shine abin da karatun yake magana kansa, ba za a sa ba. Sai dai abin da suke faɗa ana iya sawa a wani wurin, misali faɗin Allah ta'ala: wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu kathirun minhum thumma amu wa sammu. Wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum. Kaga wa sammu kathirun minhum, suka kurumce, suwaye suka kurmunce? Da yawa daga cikinsu. To wasammu, kaga wawul jama'a, kuma sai aka ce kuma kasirun minhum. Wannan kasirun kuma su ne wannan wawan din, da yawa daga cikin suka kurumce, suka rufe kunnuwansu, shine wasammu. Kamata ya ce wasamma kasirun minhum, amma sai aka ce wasammu kasirun minhum. Sai suka ce to wannan a bisa ka'idar lugar, wato ainihin lugatu akaluni albaragis ne. Wasu suka ce a daban ne, wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu summa taba Allahu alaihim summa amu wa sammu, shikenan iyanan ta tsaya kenan. Sai kuma me? Kasirun minhum, sai nan kamar wata magana ce mai zaman kanta. An fahimta? Ko kuma suka ce a badal ne, ba fa'ili ba ne, badal ne. Kamar ka ce ya zo, ya zo Zaidu, sun zo ɗaliban. Kaga wannan ja'u, wannan wawan din ai fa'il ne ko? Suka ce ja'u, suka ce a tullab a matsayin fa'il ne, wato ainihin fasan mu ko san mu kasirun minhum kenan, kasirun sai zama mai kenan badal ne, ba wai fa'ili ba. Idan muka ce kuma ya tafi akan luga akaluni albaragis, to wannan wawan din ba wawul jama'a ba, kurin sai da kira shi alamatul jami'i. Idan muka bar shi, dan ba a da fa'ili guda biyu a lokaci da fi'ili guda ɗaya, sai dai ɗaya ya haƙura da fa'ilantakar, sai ya zama kasirun shine fa'ili, shi kuma damirin kurin, damirin sai ya zama mai kenan alamatul jami'i kurin. Kamar ka ce kama a ɗalibani, sai a ɗalibani ya zama mai fa'il, wannan alif ɗin shi kuma sai ya zama mai kenan alamatu tasniya, ɗaya kenan. Kuma ba haka ba, a ɗaliban sai ya zama mai badal, kama kuma shi wannan alif ɗin ya zama shine mai fa'ili. Akwai rikici ko? Na ga wasu yan uwa duk sun riga da sun fa jingine malam, amma to dai ni dai ba ruwana ko ba kuma na ga dai karatun ake kurin dai sai dai imani kurin. To khairan insha Allah. Ga hadisi: ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layl wa mala'ikatun bin nahar. Kaga annabi ce ta'aqabuna, duk da akwai lafazin ya ta'aqabu, to ya ta'aqabuna, kaga annabi ce ya ta'aqabuna fikum, sai ce kuma mai mala'ikatun, wanda su wawun ɗin nan kuma su ne mai almala'ika din. Ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layl wa mala'ikatun bin nahar, hadisin cikin Muwatta.
Nika cewa ra'ayna al-gawani shayba laha bi'aridi fa a'radna anni bil hududin nawadiri. Ra'ayna al-gawani, wato wani da yake magana wai 'yan mata sun ga wato furfura ta fito masa. Ra'ayna al-gawani laha bi'aridi, 'yan matan nan sun ga furfura ta fito masa a fuska, sai ce fa a'radna anni, in yaje sai a ce ai shi ba an sallame shi. Fa arada anni bil khuludin nawadiri. Ra'ayna, kaga ya sa nunin nuswa, sai kuma ya ce mai algawani. Kaga da sai ya ce mai kenan ra'atil gawani ya kamata ya ce. To shi ma a bisa lugar kenan akaluni albaragis, a bisa lugar wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum, thumma amu wa sammu kathirun minhum. Ala lugati yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil layl wa mala'ikatun bin nahar. الثالث سينا أكو المبتدا. Daga cikin marfu'at shine mubtada. Sanin wa'annan marfu'at kamar yadda na faɗa, hikimar shine idan ka san wannan na cikin marfu'at, to duk sanda zaka yi rubutu ko zaka faɗe shi ko zaka rubuta shi, to ba za ka ƙoƙarin yi masa hukunci li'irabi da nasaba ba, saboda ka san baya cikin list ɗin ma mai mansubai. Haka sanin mansubat yana taimaka maka duk sanda zaka yi magana ko zaka rubutu ka gane cewa mansubi ne, ba yadda za a kai masa rufa'a. Shine hikiman haka. Haka majrurat. Wa huwa al-mujarradu an al-awamil. Wanne ne marfu'i, wanne ne mubtada? Shine ce duk abin da aka kwabe shi daga amilai al-lafziyya. In an ce amili, shine duk abin da yake shiga cikin kalma ya sa mata wani hukunci. Yanzu ka ce ja'a zaidun, me ya jawo aka ce zaidun? Wannan ja'a. Ra'aitu zaidan, me ya jawo aka ce zaidan? Ra'aitu. Sallamtu ala zaidin, me ya jawo aka ce ala zaidin? Ala ɗin nan shi ake kira al-awamil. Al-awamil. Na'am. Fal awwal, to shi mubtada ba shi da amili, kamar ka ce at-talib hakimun, ɗalibin nan mai hikima ne. At-talib hakimun, yanzu at-talib mubtada, ba wata anna ko qala ko ja, ba komai a gaban sa. Shi ma khabar kaga babu komai. Mubtada'un zaidun wa azirun khabar. In qulta zaidun azirun man i'tazar. Fal awwal mubtada'un ko fa awwalun mubtada'un wasani khabarun fi wato ainihin aganin asarin zani. Malam ya ce aw wasfan mukhbaran anhu, abin ba da labari game da shi. Kaga ai mubtada shi ake ba da labari a kansa, haka ne ko? Shi kabar yake ba da labari a kansa. In ka ce al-talib hakim, yanzu hakim tana ba da labari akan wa? At-talib, shine mukhbaran anhu. Aw wasfan rafi'an li muktafan bihi, akwai kuma lokacin da mubtada yake zama ba shi da khabar, amma ya zo ga wata siffa ta biyo bayan sa. Siffa ana nufin kamar ismul fa'il, kamar ka ce a zahibun zaidun, yanzu asalin zancen zaidun, a zaidun zahibun. To yanzu ka ce a zahibun zaidun, yanzu a nan gurin wato ainihin khabar ne, mubtada ne, amma ko me ganiyun anil mubtada, ganiyun anil khabar bi wasfihi. Wannan siffar kamar ka ce asarin hada shine wanda Ibnu Malik ya faɗa, mubtada'un fa awwalun mubtada'un wasani fa'ilun fi asarin zani. Da kace asarin zani, wa'annan masu tafiya ne. To yanzu wannan faɗan ka asarin sara ne daga saraya siri, asarin, to wannan asarin shine mubtada, zani kuma shine mai kenan khabar. Azahibun zaidun, dan zahibun shine mubtada, wannan kuma me zani kuma fa'il ne. To amma wannan fa'ilin yanzu ya zo mai agna anil khabar, agna anil khabar shine abinda malam yake nufi, au li muktafan rafi'an li muktafan bihi. Fal awwal, misali na farko shine ka zaidun qa'imun. Wanne yake nufin al awwal? Shine al mujarrad an al awamil al lafziyya mukhbaran anhu, shine kamar faɗin ka zaidun qa'imun, da misalin faɗin Allah wa anta sumu khairul lakum, ay wa siyamukum khairul lakum. Wa hal min khaliqin ghairullah, shin akwai wani mahalici ba Allah ba? Kaga shi kuma wanne ne misalin na nawa ne? A'a, ina cikin misalin na farko dai, hal min khaliqin ghairullah, hal min khaliqin ghairullah. Wa thani, na biyu shine sharɗuhu nafyun, shine muktafan bi rafi'ihi.
Shi sharaɗinsa sai ya zama akwai mai nafayi a gabansa, a istifhamin ko tambaya na hau, tunda can mun kawo ma asarin, kaga istifhami nan. A zaidun zahibun, a qa'imun az-zaidani, a qa'imun az-zaidani. Kaga yanzu nan qa'im shine mai mubtada, az-zaidani kuma mai fa'il, amma mai fa'ilun agna an al-khabar. Wa ma madrubun al-amran, amran amru guda biyu ba a ɗauke su ba. Yanzu ma nafiya, madrubun mubtada, al-amran kuma sai ka ce mai na'ibul fa'il, kuma maganiyun agna an al-khabar. Wala yubtada'u bi nakiratin illa in ammat. Ba a fara mubtada da nakira ba. Za ka ce rajulun ɗalibun hakimun ba, sai dai ka ce mai at-talibu. Wala yajuzu libtida bin nakira ma lam tufidka inda zaidin namira. Haka Ibnu Malik ya ce ba a fara mubtada da me nakira, kace kurin ɗalibin hakim, sai dai a matsayin labari kake bai hunaka talibun hakim. Illa ina amma, sai dai in nakira ta yi umumi. Na misalin kamar ka ce ma rajulun fiddar, ba wani mutum kowane iri a cikin gida. To yanzu saboda ka sa wannan ma din, to saboda ka iya fara mun rajul mubtada ne. Aw khassat, ko kuma idan ta yi taksisi, na kamar ka ce mai rajulun salihun ja'ani, wani mutum na kirki ne ya zo wajena, kamar can din da ya ce inda zaidun, inda zaidin namira. Ya ce wa alaihi ma, a bisa wannan ma'ana guda biyu, umumi ko kuma khususi kenan. Wala abdun mu'minun, bawa, wani bawa mumini kowane iri ko keɓantacce, khairun, shi ya fi alkhairi daga mai bawa kafiri. Arrabi'u khabaruhu, sai na huɗu shine wanne? Shine khabarul mubtada. Khabarul mubtada shi ma marfu'i ne. Shine Ibn Malik yake cewa wal khabarul juz'ul mutimmul fa'ida kallahu barrun wal ayadi shahida. Al khabar shine wani yanki wanda yake cike jumla ta mubtada, ma'ana ta fito, kamar ka ce Allahu barrun, Allah mai ihsani ne, Allah mai alkhairi ne, wal ayadi shahida, ni'imominsa sun isa su zama shaida. Shine aka Ibn Malik ce wal khabaru al juz'u al mutimmul fa'ida kallahu barrun wal ayadi shahida. Wa huwa ma tahsulu bihi al fa'ida. Me khabar? Shine wanda fa'ida take samuwa da shi, shine wal khabaru al juz'u al mutimmul fa'ida ma'a mubtada'i ghairil wasfi, tare da mubtadan da yake ba na sifa ba. Mun gane mubtada ina da sifa biyu kenan ko? Ko dai mubtada mai khabar ɗinsa, ko kuma mubtada mai alwasaf. Haka ne ko? Mubtada mai alwasaf. Dan uwa fa na ga ana ta rangaji fa. To Allah ya ba mu ladan niyya ko ladan aiki. Gairul wasfil mazkur, shi yasa fa luga muke bata tazara fa sosai. A dinga towa da shayi. Wala yakunu zamanan, sannan baya kasancewa khabar, baya zama mai kenan zamani, ba a khabar da lokaci. Na'am. Wa akbaru bi zarfin aw bi harfi jar nawina ma'ana ka'inin aw istaqar. Ibnu Malik ya ce ana iya yin khabar da me, da zarafin ko da harful jar, amma da sharadin me, ana kaddara ka'inun ko kuma me istaqar. Yanzu kace zaidun indaka, yanzu a ka'ida indaka zarfi ne ko ba zarfin ba ne? Zarfin ne. To yanzu a ka'ida kuma ya ce zarfi baya zama khabar. To akwai khabar din a nan gurin na hakika, ba wannan ba ne ba. Sai ka takadiri shine kenan zaidun me ka'inun indaka, ko zaidun mustaqirrun ko istaqarra indaka, ko zaidun mawjudun indaka kenan. Zaidun fiddari, kaga zaidun me mawjudun fiddari, zaidun fiddari, zaidun ka'inun ko mustaqirrun ko istaqarra fiddar. Amma asali shi aljar wal majrur la yakunu khabaran, الظرف لا يكون خبرا، sai dai illa bi taqdiri ihda hadhihi salas. Malam ya ce shine wala yakunu zamanan, baya zama zamani. Wal mubtada'u ismu zatin, mubtada suna ne na zati. Kaga mubtada galiban ba wai sifa bace ba, mutum. Wani hau da misalin al-lailatal hilalu, Al-lailatul hilalu, wanda zai ce to a me yasa ka ce al-lailatul hilal? An ce baya zama zamani. Al-lailatul hilalu kuma al-lailata nan mubtada ne? La, sai mala ya ce wannan tawili ake masa. Asali me kenan? Zahara al-hilalu, al-hilalu zahara al-lailata, jinjirin wata ya bayyana a ina? A daren jiya. Alkhamis, sai marfu'i na biyar, ismu kana wa akhawatiha, sunan kana da yan uwanta. Waye su ne? Amsa ya yammata ko ya shiga yamma, wa asbaha ya wayi gari ko ya shiga safiya, wa adha ya shiga hantsi, wa dhalla ya za mu ya kai rana, wa bata ya kwana ko ya kai dare, wa sara ya za mu, wa laisa bai ba, korewa kenan, mutlaqan saki ba kaidi, wa taliyatan wato ko babu kuma a gabanta kenan, wa taliyatan li nafin, da kuma laisa mai tahowa da korewa, mai bin korewa kenan, au shibi ko abin da ya kama da korewa. Sai zala, zala madi ya zalu, ba zala ya zulu ba, akwai zala ya zulu, shi sai ya ce madi ya zalu. Wa bariha da bariha, wa fatiha, bariha bai gushe ba. Qalu lan nabraha alayhi akifina ko. Wa fatiha da fatiha, qalu tallahi tabta'u wanfakka, amma ita akwai mimun man fakka, wasilatan tana da kuma sila lima alwaqatiyya, ma mai nuna waqati, ma dama kenan, amma sai an sa mata ma, nahu ma dumtu hayya. Wa yajibu hazfu kana wahdaha, malam ya ce yana wajaba a shafe kana ita kadai, ba'ada amma, bayan amma, fi nawi amma anta za nafari, amma anta za nafari, asalinsa amma anta fa me kenan? Fa kunta za nafari, kai ɗin nan ka kasance ma abocin jama'a ne. Sai ya ce wa yajuzu hasfuha, kuma yana halatta a shafe ta ma asmiya tare da sunanta, in ba'da in, bayan in, walau da law ash-shartiyyatayn na sharadi, wa hasfu nuni mudari'iha, da kuma shafe nunin mudari'in su al-majzumi mai jazma, illa qabala sakinin, sai dai kafin mai sukuni, aw mudmarin ko damiri muttasilin mai haɗewa. Ana iya cewa lam yaku ko walam aku, walam akun, kaga walam aku, lam yakun, kuma a ce me? Lam yaku. To can ana shafewa bayan in, kamar in, kamar a cikin hadisi iltamis a bayan law, iltamis ya ce me? Walau khataman, asani walau kana multamasu khataman, kaga sai aka shafe sunanta, aka shafe kana da sunanta. Iltamis walau kana multamasu, da kana da multamasu da an shafe su. A can yake cewa wa in shay'an, wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah, sai ya ce wa in siwakan, wa in siwakan min arakin, a cikin hadisin da makaranta. Idan mutum ya gutsar haƙin wani da zalunci, ya ce masa wa in siwakan, wa in siwaka, ya ce wa in shay'an yasiran, sai ya ce me? Wa in siwaka, sai ya ce masa wa in siwakan. Kaga asalin zancen me? Wa in kana siwakan, amma sai aka shafe kana, sunanta ma an shafe, wa in kana shay'u kenan, da kana da ismuwa mahdhufan. Wade sai ce as-sadisu, na shida, ismu af'alil muqaraba, sunayen fi'ilai wanda suke nuna kusanci. A larabci akwai wasu af'al ana kiransu af'alul muqaraba, suna nuna abu ya matso kusa ko yana matsowa. Wahiya su ne kada, in ka ce kada ya matso kusa ko ya kadu, ya kadu, takadu, wa karaba, haka karaba ya kurubu, wa aushaka yushiku. Wa'annan lidunuwil khabar, in ka sa su me suke nuna wa? Labarin ya matso kusa. Wa asa, ita kuma asa, wa khlaulaka wa hara litaraji, kace kaza kaza, to asa an yakuna khairan, ina fata kala sai zama alkhairi, ko ikhlaulaka an yakuna khairan, hara an yakuna khairan, me kenan? Wato ainihin raja'i kake yi. A yi haƙuri, sauraron ma ibada ne kuma na ga yan uwa mata sun ga lokacin nan fata ki karewa.
Wannan duk yan uwan kana ne.
Wannan yan uwan kada dai marfu'ai ne, ba yan uwan kana ba ne ba, sai dai za a ce yan uwan kana ta fuskar me? Rafa'antar suna da nasabantar labari.
Wa ɗafika, sai ɗafika, wa alika, wa ansha'a, wa akaza, wa ja'ala, wa wahaba, wa halhala. Duk su wannan lushuru'i suna nuna soma abu fihi. Da ka ce akaza ya soma, ja'ala ya soma, ɗafika ya soma, fa ɗafika ya khsifani alaihima min warqil janna, alika ya soma, ansha'a ya soma, wahaba ya soma. Akwai wahaba ta bayar da kyauta, ba ita ba, halhala ita ma ya soma. Wa yakunu khabaruha mudari'an, amma su labarin su mudari'i ne wa'annan. Shi yasa nace ba kamar kana suke ba. In kaga ita kana ai labarin ta mai suna ne kuma mansub, amma ita wannan take kada zaidun yakhruju, ba za ka ce kada zaidun mai ba karijan ba, ba a faɗa, sai dai kabar din sai dai zama mai kenan fi'ili ne shi. Kaga wa dafika sai aka ce me yakhsifani, ba a ce wa dafika wato ainihin khasifaini ba. Tayyib. As-sabi'u ismu ma humila ala laysa, sunan abin da aka goya masa aikin laisa ko ma'anan laisa. Wa hiya arba'atun, abu ne guda huɗu. Lata, lata fi lugatil jami'a, cikin yaran wato duka Larabawa. Wala ta'amalu, amma ba ta yin aiki illa fil hini, sai a cikin hini. La ta hina, wala ta hina manas kenan. Bi kasratin, tana nuna yawa ne, aw sa'ati, ko tana nuna dan sa'an lokaci, aw awani, ko dan mitsitsin lokaci, bi qilla, da karanci. Wala yajma'u baina juz'aiha, ba a hada tsakanin yankunan ta guda biyu. Wato ana shafe me juz'anta, ismuha wa khabaruha, shafewa ake. Kaga wala tahina manas, asalin zance shine me? Wala talhinu hina manas, ma'ana walaysa alhinu hina manas. Gashi kuma lokacin ba lokacin tsira ba ne ko kuma guduwa ba ne ba, a lahira kenan Allah ya tarfa mutane, shine wala tahina manas. Kaga sai aka juz'an ba su haɗuwa, sai dai ɗaya ina nan, ɗaya baya nan. Malam ya ce wa ma da kuma ma wala annafiyatani, masu korewa ala. Wal aksaru kaunul mahzufi ismaha. Malam ya ce amma abin da yafi yawa wanda za a shafe din ya zama mai sunanta ne. Na kaga wala tahina manas, kaga me asalin zancen? Wala talhinu, wala ta'alhinu hina manas. Kaga ism ne aka shafe, sai aka bar mai khabar shine na biyu, hina ta biyu. Wa ma da ma wala da la annafiyatani masu korewa. Yace wa sharɗu haka ne fi lugatil Hijaz, a cikin luga mutanen Hijaz. Wa inin nafiya da in annafiya, in hadha illa ko fi lugati ahlil aliya, a cikin lugar mutanen karkara. An ce al'awali can bayan gari a Larabawa, shine kama a ce kauye. Wa sharɗu imalihinna, amma sharɗin aiwatar da su irin wannan aikin su duka ma da la annafiya da in din shine nafiyul khabar, sai ya zama an kore labarin ne, wa ta'kiru da jinkirta shi. Wa Allah yaliyahunna ma'amuluhun, kada kuma ma'amulin sa ya zo abin da yake aiki a cikin sa kenan. Walaysa zarfan, kada ya zama zarafi, wala majruran ko kuma majruri. Wa tankiru ma'amulai la, sannan kuma abubuwan da la za ta aiki a nakirta su kasu zama ma'arufai. Wa Allah ya katarina ismu ma bi al azza'ida, kada wato ainihin suna na ma ya haɗu da al azza'ida, na hau ma hadha bashara, kada a ce wato ainihin mal ɗalibu, misali mal ɗalibu, suna ya zama babu al a jikinsa, kaka ma hadha ai babu alif da lam a cikin shi. Wala wazarun mimma qada Allahu waqiya wa in dhalika nafi'aka wala darraka. Wa da faɗin sa wala wazarun, kaga lace ko mimma qada Allahu waqiya, wala wazarun waqiya, shi da zancen. Wa in zalika, wannan in din nafiya ce fa. Wa in zalika ai wa ma zalika kenan, nafi'aka, kaga nafi'aka ya zama khabar din me kenan? Ya zama khabar din in annafiya. Tayyib. Wala daraka, hakan ba mai amfana ka ba ne, wala daraka kuma sannan me ba mai cutar da kai ba ne. Ai wala wa ma zalika nafi'aka wa ma zalika daraka. Sai mala ya ce athaminu, na takwas, khabaru inna wa akhawatiha, sunan inna da yan uwanta.
Anna inna sune anna, walakinna, wa ka'anna, wa laita, wa la'alla. Suma li inna, anna, laita, lakinna, la'al, ka'anna, aksu ma li kana min amal. Wa'annan akasin aiki mai suke yi? Kana tarfa'ul isma wa tansibul khabar. Su kuma inna da yan uwanta tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Nahu misalin inna sa'ata atiya, inna sa'ata atiyatun, haƙiƙa alkiyama mai zuwa ce, sa'a za ta zo. Wala yajuzu taqaddumuhu mutlaqan, baya halatta a samu sunan inna ya gabata, a ce mai as-sa'ata inna atiya, wai inna sa'ata sai ta koma mai as-sa'ata inna, lalle sai dai zanto sa'atan ta biyo bayan inna. Wala yajuzu taqaddumu mutlaqan wala tawassutuhu illa in kana zarfan, ko kuma shi khabar din la wala yajuzu taqaddumu khabar din, labarin a ce mai atiyatun inna sa'ata, inna sa'ata atiyatun, a ce atiyatun inna sa'ata ya gabaci sunan, ko kuma a ce inna atiyatun sa'ata baya gabata. Amma sai ce wala tawassutu illa in kana zarfan, zai zama a tsakiya amma da sharɗin ya zama zarafi, aw majruran, ko ya zama mai aljar wal majrur. Nahau inna fi zalika la ibratan, kaga asalin zancen me? Inna la ibratan fi zalika. Inna ladaina ankalan, haƙiƙa a wajen mu akwai mari, shine maruruwa kenan, mari na daure azzalimai a wuta, dan yan wuta sai an sa su a mari sannan za a daure su. Wajahima inna ladaina jam'u nikil, shine ankal. To kaga inna ankalan ladaina. Wa tuksaru inna fil ibtida. Wani zai ce to me bambanci tsakanin anna da inna? Sai ce inda ake sa anna ita ce dai inna, da harfu taukidin ne wa nasbin. Sai dai inna a farkon zance, in yanzu zaka fara magana sai ka ce mai inna Allah, kaka ce anna Allah, shine tukusar ane mata kasara fil ibtida a farkon zance. Wa fi awwal sila, ko kuma a farkon sila an kace ja allazi innahu la talibun, haka zaka fada, ja allazi innahu la talib. Wasifa, ko kuma wato ainihin a farkon siffa kaka magana ja allazi, ko kuma ja at-talib innahu, ja at-talibu innahu. Wal jumlatu al-haliyya, ko kuma jumla ta hali, ja'a zaidun wa innahu yamshi. Wal mudafu ilaiha ma yaktasu bil jumali wal mahkiyya. Sannan abin da ake rabawa zuwa gare ta wato yana keɓantuwa da jumloli da abin da aka hakaito bil qawli, wa jawabil qasami, da amsar rantsuwa, wal mukhbari biha, da abin da ake ba da labari da shi a gare ta, an ismi aini, game da suna na aini, suna wato alami kenan, wa qabal lami al muta'alliqa ko al mu'alliqa, da kuma kafin lamun mai ta'aliki. Wa tuqsaru aw tuftahu ba'da idha al fujaiyya, ana da fuska biyu anan, ana mata kasara ko ai mata fataha bayan idza al fujaiyya, wal fa'il jazaiyya, da fata amsa, idza zahabta fa kaza. To wannan ana kiranta fa'ul jazaiyya kenan. Idza ra'aita zaidan fa qul lahu, fa'ul jazaiyya. Amma fujaiyya shine ta kwasaham, kace dakhaltul baita fa iza fihi kaza, to wannan fa al fujaiyya kenan. Fi nahwi ko wa fi nahwi, da kuma misalin awwala qawli inni ahmadullah, farkon abin da zan faɗa shine ina gode ma Allah. Tuftahu fil baqi, in ba anan ba kuma sai a yi mata mai, ko a sauran magana sai a mata fataha. Sai at-tasi'u khabaru lati li nafi jinsi, labarin la allati li nafi jinsi, wato la annafiya li jinsi kenan. Kamar ka ce la daliba ilmin mamqutun, haka ne ko? Babu wani mai neman ilimi da za a dinga kinsa. La ɗaliba ilimin mamqutun. Wannan allamul mu'atan na ban akwai dan zance da yawa su saboda yanayin lokaci da yace wa qabla lami al mu'alliqa. Lamul mu'alliqa shine kamar misalin faɗin sa wallahu ya'lam innaka la rasuluhu. To wannan lamu ana ce lamul mu'alliqa. To saboda ba akwai wata shimfiɗan ne akan haka, shi yasa kurin niƙale.
Ba mu tsaya, akwai bayanin a nan gurin. La annafiya lil jinsi, la taliba ilmin mamqutun. To nahawu la rajula afdalu min zaidin, babu wani mutum mafi falala daga Zaidu. Kaga la rajula afdalu an masa rufa ko? To yanzu a matsayin me yake masa rufa? Khabaru la annafiya lil jinsi. Wa yajibu tankiruhu, yana wajaba a yi masa nikira ko a nakirta shi, kalismi kamar suna. Wa ta'khiruhu, da kuma a jinkirta shi. Kaga nan sai ya ce la taliba ilmin mamqutun, kaga ai mamqutun nakira ne kuma khabar ne, walau zarfan, ko da zarafi ne. Wa yaksuru hasbuhu, yana yawaituwa ma ana iya shafe shi, in ulima, amma an sano shi. Wa tamimun la tazkuruhu hina izin, tamimawa ba sa ambatansa su a wannan lokacin. Sai al'ashiru, na 10 daga cikin marfu'ai, shine alfi'l mudari, fi'li mudari'i, idza tajarrada, idan ya kwabu, ya kwabe, min nasibin, daga abin da zai masa nasba, wa jazimin, da abin da zai masa jazba. Wato kamar ya zahabu, kaga ya zahabu ba lan ko ba ce lan ya zahaba ba, ba kuma a ce mai ba lam yazhab ba. Inda an samu lan nasaba, an samu lam jazma. To al-mudari'u idza tajarrada an an-nasib wal jazim, ma za kenan? Irtafa'a, ay sara maza? Marfu'an. To kenan al-mudari'u shi ma fi idadi al-marfu'at, yana cikin lissafin masu rufa'a. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine ƙarshen al-marfu'at guda 10 da ya kamata muna sa ido a kansu. Duk da akwai tafsiri akai, amma dai a taƙaice ko sunan ka san su, zaka dinga ƙoƙarin duk sanda ka gan su kuma zaka san meye hukuncin su. Na fa'ili marfu'i ko mansub? Kaga marfu'i. Isma na na'ibul fa'il marfu ko kuma mansub? Marfu. Haka nan wato ainihin na'ibul fa'il, haka ismu kana wa akhawatuha, af'alul muqaraba, haka nan ma humila ala laysa kenan ko kamar irin su wala tahina kenan. Sannan sai khabaru la annafiya lil jinsi, khabaru inna wa akhawatiha, sannan al-mubtada tayyib, khabar mubtada, sannan wato ainihin na al-fi'l al-mudari idza tajarrada an an-nasib wal jazim insha Allah. Wayannan su ne marfu'at. Allah ya taimake mu kuma ya ba mu ikon kiyaye su yadda ya kamata. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.